A yi ninkaya a warwasa, ruwan daɗi, ruwan al'ajabi, ruwan da baya sanyi baya zafi, komi dare, komi rana, komi sanyi, komi zafi, yanayinsa ɗaya ne. An ce daga ruwan Zamzam a Saudiyya sai wannan ruwa a tsafta, baya raguwa, baya ƙaruwa tsawon shekara. Ruwa ne tangarras tacewar Ubangiji. Daga ƙasan wannan dutse yake ɓuɓɓugowa a hankali ba ko ƙaran fitar ruwa. An ce yana fitar da lita dubu-dubu a kowane minti guda, kuma haka zai bi ta wannan makwarari a hankali ya kwarara duniya. Da Hausa ana kiransa ruwan Yankari, a turancin masu Masar Bauchi kuma Wikki Warm Spring. Nan ne ƙofar gangarawa ƙoramar ɗebe kewa a ƙasar Bauchi. Wuri ne mai kyau da ya dace da fati, bare kuma masoya ko 'yan honeymoon. Lulluɓe da inuwar bishiyoyi ta ko ina, ba zafin rana sai iskan daɗi. Ga birrai a sake suna yawo irin zaman bariki, kowa na harkan gabansa. Da rana akwai hasken rana, da daddare akwai hasken fitila. Ko ba wanka aka zo yi ba, akwai wurin zaman shan iska da musayan zuciya. Da mata da mazan Kaduna za su samu wannan wurin, da an ƙurewa soyayya gudu a Najeriya. An ce matan Kano masu bleaching idan suna buƙatar komawa daidai, idan suka yi ninkaya a wannan ruwa, fuskan Fanta da jikin Coca-Cola zai koma sumul-sumul kamar matan Gombe. Na gama ɗanawa na huce takaici, yanzu kuma sai abin da ya kai ni Yankari. Mun isa Yankari da ƙarfe 1 na dare, hanya ce ba yabo ba fallasa, amma dai akwai zaman lafiya, kuma Allah ya amsa addu'ar mu na fita gida da na abin hawa. Nan ne ɗakin da aka ba mu. Cikin dare Yankari na da kyau, shiru-shiru, sai dai ƙaran tsuntsaye masu yawon dare kamar gayin Abuja. Sai da gari ya waye na iya kallon yadda ɗakin yake. Wuri ne yayi sosai a cikin dajin Allah, sai dai ɗakuna na neman a ƙara nuna musu gatan gwamnatin Bauchi, don kuwa kayan ciki sun fara hawaye. Da ƙarfe 9 na safiya muka shirya muka fito zuwa taron da ya kawo mu. Tambari sai sarki, algaita na ɗan sarki. Ni kuma ba ɗaya ƙanwan biyu, na dai yadda a kira ni da sarkin kareren Yankari. Taron farko na Arewa Youth and Women for Change Nigeria. Taro ne na kwana 2 kuma ya haɗo kan kowane yanki na Arewa guri guda. Sarkin Adam Misau ya buɗe fage da du'a'i mai ƙarfin Small but Mighty. Daga nan aka shiga shagali da ji da gani. A wannan taro na fara ganin yadda comrade ke ritaya ana naɗa wani. Wannan shine yadda ake zama comrade na ƙasa. Ƙungiyar kwamarori ta samu plus and minus. An ɗan yi jawabai maza da mata na al'ada. Daga nan aka shiga naɗe-naɗe har da su Ali Maɗagwal a matsayin Sardaunan matasan Arewa. Bayan naɗi sai ɓangaren award award. Ɗaya bayan ɗaya aka yi ta miƙawa har kan Sayyada Umaira A. Sadiq. Ga award, ga ƙyallen yabo, ga tutar zama ambasada. Hidima wani bayan wani har zuwa kan Hausa Guy, ambasadan zaman lafiya na Arewa. Lallai kam na ga kara, sojoji da 'yan sanda da immigration da civil defense har da rangers na Yankari suka rufa min baya. Na zaci Joint Task Force ne suka zo dafe ni, ashe dafe min baya suka zo yi don ganin masoyinsu ya samu.
Dogaro ga Allah jarin alamaimaita.
Ya Allah ka maimaita, Allah ka maimaita.
Wannan shine Umar, jami'in ɗauke-ɗauke na Yankari, mai ruwan Fulani da kumatun bare-bare. Mun sha hotuna kala-kala har da sajiyan Makka da Madina, Zamfarawa masu hoce da miyan kuka. Wai ina kuke gani zan je a koya min aje hula a goshi, ko dan 'yan Borno su daina yi min kallon na ƙauye?